Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data a kan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Haka idan na dawo.
Wai na tsohon ɗan iskan nan yake da ya gayyato ni.
Wurin wa ka zo?
Kai har ka yi isar da za ka gayyato ni?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Gani.
Sallallahu alaihi wasallam. Na nahu min Sulaiman wa innahu bismillahir.
Ka san dama ina neman ka ba.
Haji, waye wannan?
Tsohon mijin nawa kenan, Gujungu.
Au. Ranka dai, barka da zuwa, barka da zuwa, sannu da zuwa.
Dama ina jira in ganka mai gaba da gaba. Tunda ka auri Hajo, mutumin banza.
Iska ba ta shiga ranka daɗe. Wallahi, ni ba ni na neme ta ba. Ai ga ta nan ka tambaye ta. Gidan mai dalilin aure ya tura min da hotuna na mata zawarawa, ya ce a taimake su a raba su da rayuwa ta zawarci. To, ni har ga Allah ba ita ne ni ya zaɓa ba. Shi ne ya ce ganin abin da na bashi yawan ɗan abin kuɗin sadakin sa, ya ci to sai in nemi mai tsoka.
La baba.
Kai, inna lillahi. Yo. Yawa, ɗan baba, kai wa Allah kai wa mahaifinka magana. Idan Allah ka ce ya sake ni, ka ce ya cika ni. Hajo, wallahi zai saki ta kaba Hajo. Hajo, kai ki ta kaba. Ka ce ya sake ni dan Allah kai. Kai. La ilaha.
Hajo, dan Allah dan Annabi ki masa magana. Hajo, Hajo, sai ka shani ba Hajo.
Ni ma haushi na yake ji, ai tare muka yi laifin.
Ya kai ubana mahaifina, dan Allah kaka kashe min babana. Wallahi yanzu shine gatana.
Ka ji banza sha sha sha, ba kan kai kira ni ba.
Wallahi ya she ni. Ai ba haka kawai ne ba. Ya she ni yayi gaba ɗaya karkab ya ɗauke min abin da nake da shi.
Au, dama baka sa halinsa ba ne? Ai tun da ka auri uwarsa, dama ai kara da kiyashi ne ka ɗauka. Za ka ci gaba da riƙe shi ko ba za ka iya ba?
A duk zan yi riƙe shi. A har aure fa na sa shi ya fara nema kwanan nan. Wallahi ka tambaye da Allah, ban ce ka je ka nemi aure ba?
Eh wallahi haka ne. Wallahi haka ne. Na fara nema ma.
Ka karɓi amana?
Wallahi na karɓa.
Ko ba karɓa ba?
Na karɓa. Ai shi ma san na san sa. Dan ma ba dan Allah da Annabi, dan Allah ba ina san ka ba?
Wallahi yana ƙaunata, ni ne dai mai laifi, ni na jawo wallahi. Dan Allah ka yi haƙuri.
Tsohon banza. Daga sakin je kike dawo, shikenan ka je ka yi wuf da ita. Wannan banzan dama ni ban damu da shi ba. Kansu ta sai da ya yashe da sai da ya tattara komai nawa ya fita da shi. Ashe wannan shashashen kika aura?
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Wannan abin duk ni na ja wannan matsala. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka san ina kallon ka matsayin babana.
Kai karka damu. Ba dai dan Audu ba ne. Wallahi ba shi ya ci.
Eh?
Allah wallahi. Ke dama Hajo, daman ke auren naku ashe akwai diddiga sake baki gaya mun ba. Ai da aka kawo mun hoton ki sai ki ce auren mu akwai diddiga a ciki.
Kai, alhamdulillah. Ni dai babu abin da zan ce sai godiya. Wannan ƙauna da soyayya da kuka nuna mana, ba abin da zan ce muku sai dai in ce na gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Na gode, na gode, na gode wallahi.
Allahu akbar. Sumayya, kin zauna da kowa lafiya. Shi yanzu za ki rabu da kowa lafiya.
Umma, Sumayya tana nan kuma za mu ci gaba da rayuwa da ita insha Allah, ba abin da zai same ta.
Kai ya sarkin waƙa. Abubuwa da yawa suna ta faruwa. Yanzu haka tana can duk sun guje ta. ‘Yan uwan mijin sun guje ta. Sannan kuma shi ma mijin ya sake ta.
What? Subhanallah.
Ya sake ta, wallahi ya sake ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abba ya sake ta. Anya ko Abba yana cikin hayyacinsa yayi wannan abu?
Sun zalunce ta. Yanzu haka duk sun haɗu akan wai ta kashe musu ‘yar uwa.
A'a, ba fa haka ba ne. Kawai dai ni ina ga dole aka yi mishi Maimuna. Ni da ke shaida ne ko irin hidima da ɗawainiyar da ya riƙa yi da mu a lokacin da muka kai ma Sumayya ziyara, ya isa mu nuna mu fahimci ba hannun shi Sumayya Maimuna.
Haba baba. Yanzu dama har akwai wani matsi da za a yi masa ya saki Sumayya. Ashe har akwai wanda zai aure Sumayya ya sake ta.
Tun asali sai dai in baya santa.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne Lukman. Wato su 'ya'yan gidan sarauta sun fi kare kimar gidansu akan komai.
Yanzu fi sabilillahi sarki, wace kima ce da ya wuce ka kare darajar matarka da kimarta bayan ka san cewa nauyinta yana kanka? Umma, ki kwantar da hankalinki. Dukkan mana duk mun san cewar Sumayya bata aikata wannan laifin da gangan ba.
Gaskiya ne.
Insha Allah za mu tsaya tsayin daka. In Allah yadda sai mun cire daga cikin wannan tarnaƙin da aka tura ta.
Insha Allah.
In Allah yadda. Saboda Sumayya tana da gata kuma mu ne gatanta.
Allah sarki Aliyu. Kai ne ka zama haka? Kusan kullum ina ganin shirye-shiryenka da irin yadda kake taimakon al'umma. Gaskiya abin ya yi kyau. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin ya rabbil alamin.
Amin amin. Amin umma.
Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗayan ku soyayyar da kuke nuna wa Sumayya.
Amin, amin, amin. Amin. Allah ya samu dace.
Ku je kawai. Ba za ku iya rage damuwar da nake ciki ba. Na gode da kulawan da kuka bani.
Bilis, ranka ya daɗe, ka fi mu ilimi, ka fi kowa ilimi a cikinmu. Hasali ma kai ne malaminmu. Ka fi mu sanin imani da yadda alaƙa take da ƙaddarar. Ranka ya daɗe, ka fi mu sanin ɗaukar ƙaddara na daga cikin ma'aunin auna ƙarfin imanin mutum.
Na sani, Mustapha. Ai da ban ɗauki ƙaddarar ba, da yanzu wata magana daban za a dinga yi.
Ranka ya daɗe, me kake buƙata musamman akan batun zaman kotu?
Ba na buƙatar komai. An jima dai za mu zauna da lauyoyinmu, amma ina so ku kasance tare da ni a wajen. Zai iya yiwa ba zan iya magana.
Please, Your Highness.
Please what?
Dubunnan mutanenka suna buƙatar ka.
Ce maka mai mutuwa zan yi?
A'a. Amma lallai akwai buƙatar ka gane cewa mutanenka ba rayuwarka kaɗai suke buƙata ba. Suna buƙatar kulawarka da iliminka da tunaninka. Duk da cewa kowa ya sani wannan abin da ya faru ba zai iya fita a ranka lokaci guda ba, amma ya zama dole ka rage damuwar a ranka, domin har sai ka cire damuwar za ka iya yin abin da yake gabanka a matsayinka na shugaba.
Hajara.
Yes, sir.
Ina so zan yi clearing ɗinki ke fara ziyartar Sumayya. Dan I don't think zan iya komawa wajen nata. Ina so ki je ki kasance tare da ita, ki mata maganganu masu daɗi. Ki dai kasance tare da ita.
Okay, sir.
Na san babu abin da zai iya kwantar mata da hankali a yanzu.
Wannan ma tunani ne mai kyau.
Jamila, ba ni waje zan kwanta.
Yaya, ba ka ci komai ba za ka kwanta?
Sai an jima, ba ni waje.
Ina ganin ya kamata mu je ɗin mu bashi taimako.
A bashi dama ya samu nutsuwa. Ke ma ki shiga gida, in ya so daga baya ki dawo ki duba shi.
Na yi kuka a zuciyata, wa za ya ji ni? Na mace sannadi na ƙauna, wa za ya bi ni? Na tsumayi, na ta dako ko za a ganni. Ciwon da ke zuciyata Allah kaɗai ya san shi. Labari na wai yaushe za ya ƙare, ban shaida ranar ba. Labari na wai yaushe za ya ƙare, ban ga
So, ka ce za ka halarci zaman kotun.
Insha Allah.
Ya kamata mu je tare saboda gudun samun matsala.
Wace irin matsala za a samu?
Kar a je a yanke hukuncin da bai maka daɗi ba, ka faɗi a kotun. Ka gan ina kusa sai na ɗaga ka na kula da kai.
Siyama, wai me isa kike irin wannan maganganun ne? Ni na ga fa kamar cewa ma latsa ni ma kike. Ba na son irin wannan maganar da ke ba.
Wallahi I'm serious saboda son da kake yi wa. Au. Son da kake wa Sumayya yayi yawa. Idan ma yanzu babu, kar tausayin da kake mata ya dawo da shi ka shiga cikin wani hali. Da gaske nake yi, kana buƙatar wanda zai baka taimakon gaggawa a gurin.
Wato, na fuskanci ku mata tausayi ne da ku amma ba ku da imani. Wannan duk maganar da ke faɗi wallahi bata je zuciyarki ba. Eh, amma ni kina bani mamaki. Kafa ki manta Sumayya matar aure ce. Me zai sa ki zauna kina kishi da matar aure? Eh?
Kai fa ka ce min an sake ta ɗazu. Kaga saura kaɗan ta dawo alluran cikin ruwa. Ni fa ban je har can ba. Kawai so nake na raka mijina idan ana buƙatar taimakon gaggawa, kaga ina kusa ko?
Ba za ki je ba. Ni kaɗai zan je. Idan ya so idan na je can ɗin na mutu a can. Wallahi kina bani mamaki. Sai in rasa ina hankalinki da tunaninki suke tafiya.
Wannan fa abin da ke mun wallahi yana bata min rai. Da gaske nake fa yana bata min rai.
To Allah ya baka haƙuri ranka shi daɗe. To ka yi haƙuri ka sha 'ya'yan itatuwanka. Ga tin rizoli nan ina dafa maka.
Ba zan sha ba, na so.
Haba yallaɓai. Kai, ni dai na shiga uku. Damuwar da Sumayya ta shiga yana ƙoƙarin ya samu a cikin damuwa. Kullum fushi? An daina doguwan hira da shi? Kash. Bari na shanye abina tun da ya tashi.
Ai ku jira ni kun ji? An gyara parking yanzu zan fito za mu ɗan je night shopping saboda muna ɗan buƙatar waɗansu abubuwa da yawa. Ina fitowa yanzu.
To shikenan.
Fito lafiya shugaba. A to kaga tunda shugaba ya shiga, bari in shiga kafin shugaba ya fito zan kalli CNN ne.
Kai, yaushe kuma ka fara kallon CNN?
Kai ba ka san ina so he na fi mangwafa iya turanci ba ne.
Yanzu kai a zatonka saboda daƙiƙanci a kallon CNN ne zai sa ka iya turanci?
Kai da Allah kaga, ni fa tsaba iya turanci na malaman makarantar waye da aka kore su.
A ko me ka faɗa ba zan yi mamaki ba.
Sai haƙuri. Kayya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Yawwa, shikenan ga Aliyu ma ya dawo.
Gurina ta zo ne?
Eh mana Aliyu, gurinka ta zo. Bismillah. Ni bari in shiga ciki.
Ikram.
Na'am yaya.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Lafiya dai ko? Ba dai wani abu ne ya sake faruwa ba dai ko? To ya mutanen gidan kawai ziyara ce kika kawo? Ya mutanen gidan?
Kowa lafiya, duka suna lafiya ƙalau.
Masha Allah. Bari in ɗauki abu a waje.
Yaya.
Na'am. To, lafiya?
Yaya don Allah ka taimake ni. Na kasa cire ka a cikin raina. Na kasa mantawa da kai a cikin raina. Yaya don Allah.
Ikram.
Na'am yaya.
So ba ƙarya ba ne. Akan so mutum a saka shi a zuciya har a kasa cire shi. Kin fahimce ni? Kuma da gaske ne akan kamu da san da za a rasa yadda za a yi da shi. Ni ma shaida ne akan haka. Sai dai damuwar auren wanda baya son ki a cikin zuciyarsa ya fi damuwar rashin auren.
Yaya, don Allah ka aure ni. Ko da ba ka so na, ni zan iya zama da kai a haka. Ko da in ringa ganin ka kullum a gabana.
Ikram, ana aure ne da soyayya. Mutum biyu ya kamata a ce mutum biyu kowa yana son ɗan uwansa. Ba wai ɗaya ne yake son ɗaya ba ɗaya ba. Duka bin su ne ya kamata su so juna saboda nan ne za a yi wa juna adalci. Kuma a samu farin ciki sannan kuma a samu fahimtar juna. Kin fahimce ni? Ji mana dan Allah Ikram. Dan Allah da Annabi wannan magana ya kasance shine na ƙarshe da ikan irin wannan tsakanina da ke. Kuma ya zamanta in dai zaki zo gidan nan to ya zamana cewar wani abin ne daban kika zo yi ba wannan ba. Sorry, fito mu je in sa mai da ke gida.
So, bani da sa'a
Ta magana ɗaya sai kice ƙaramin yaro.
Zuciya tana bugu, sanyin inuwa nake biɗa, zahiri ina shan wuya, amma bakina ya kasa faɗa. Ku
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. The prince is here. Okay, sir.
Please, sit. Thank you.
Labarina wai yaushe za ya ƙare ban ga alama ba.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal.
A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida. Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Sai Dahir Kori.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, bakin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu. Ipcon Oil ya samu nagartacce abun dogaro.
Ipcon Oil.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding Section, where knowledge becomes your most beautiful ornament. Located in the heart of Tudun Yola, Kano State, our boarding facility offers young girls a nurturing home away from home. At Al Umnaj International School Boarding, we're nurturing Allah conscious, confident young women by providing the guidance and support needed to thrive academically, spiritually, and socially.
Our comfortable air-conditioned rooms accommodate four students with modern amenities that ensure your daughter feels at home while focusing on her studies. Beyond academics, we nurture the whole person. Our recreational facilities include a modern game room and cinema and professional salon services, all within our secure campus. As the sun sets, our campus glows with twinkling lights and the soothing sound of our waterfall. And just above, our sky canteen overlooks the campus where our girls share laughter over meals that feel like home. We have thought of every detail: comfortable study lounges, modern laundry facilities, and spotless ablution units and restrooms. Also, we invested in the essentials: water treatment for clean water, reliable power, and round-the-clock security because nothing matters more than our students' well-being. We have created an environment where Islamic values and academic excellence flourish side by side. Join us today by calling 080-8165-1082 or visit us at our school premises.
Ban ci nanin ba wallahi, nanin ba ci ni ba.
Ka yi haƙuri, nan da awa 24 idan kuɗinka bai dawo ba sai ka dawo.
Eh, ai ta cike ciken takardu ba, ƙarya ne wallahi.
Yi masa amfani da wannan.
Sun shigo. Malam, wane banki ne wannan?
Imar Microfinance kenan.
Tarkashi, aiki ga mai kare ka. La ilaha illallah.
Buɗe asusun ajiya da bankin Imar Microfinance a yau domin cin gajiyar tsare-tsaren zamani da muka zo muku da su. Za ku iya tura kuɗi da babban waya ko ƙaramar waya. Muna kuma ba da katin ATM ga kwastomominmu. Muna harka da manyan kamfanoni. Imar Microfinance muna ba da bashi ga matsakaita da ƙananan 'yan kasuwa da harkokin noma. Muna ba da bashi ga ma'aikata da sauran jama'a domin sayan ababen hawa ko sayan sola a gidajenku ko wuraren sana'o'inku. Muna e-collection solution domin biyan kuɗaɗe ga manya-manyan makarantu, hukumomin amsar haraji, asibitoci da dai sauran hukumomi. Muna maraba da masu son buɗe harkar POS da bankinmu, deposit, withdrawals ko transfer ta manya-manyan kuɗaɗe. Imar Microfinance Bank shine amsa. Ku shiga ofishinmu a yau ko ku kira waɗannan lambobi a tsawon awa 24. Imar Microfinance Bank, ba ni in baka shine tanka.
Lafiya ɗan uwa, tun ɗazu sai gani nake ka haura ka sako, ka haura ka sako, me yake faruwa ne?
Yau kwana na 3 da zuwa ƙasar nan, ina so na yi waya da gida ƙasar da na baro. To amma ina ta kira a WhatsApp, ba na jin me ake cewa. Data na tana ta tafiya a banza.
To, amma ina da shawarin da zan baka. Smile Voice za ta biya ma buƙata. In ma ba ita ba, akwai Alpha Cola. Ka yi gamo ne?
To ta yaya?
Smile Voice, Alpha Cola, Ratel da kuma Kirani. Duka an tanade su ne domin sauƙaƙa kira tsakanin ƙasa da ƙasa. Kamar dai yadda kake sayan katin kira, haka zaka iya sayan kowane ɗaya daga cikinsu. Zaka ji kamar kana tare da wanda kake waya da shi. Kuma ana mallakan SIM na musamman da ke ɗauke da dukkanin wannan tsare-tsaren.
To yanzu ina zan samu? Cikin gari za mu koma ka siya min ne ko yaya?
Shiga Play Store ko App Store ka sauke manhajan Hope Data Plug, ka yi rijista maza ka fara amfana da tsarin da zai sada ka da ƙasashen waje cikin sauƙi, kuma ga ingantaccen network, kuma a ciki zaka samu data mai sauƙi. Zaka iya biyan kuɗin wuta. Zaka iya cable TV sub a ciki. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Hope Data Plug. Hope Data Plug.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android ba.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsu da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajali ya koriji bayan da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk kwastoman da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Ikram, ki yi haƙuri. Aliyu yana da wuyar sha'ani, kuma juya shi sai a hankali. Kuma shi aure ko da mace ce bai kamata ka ce mata ga yanda za ta yi ba, ballantana ɗa namiji. Sai dai idan har aka ga zaɓin da ta yi bai dace da ita ba, sai a bata shawara.
Haka ne Umma, na gode sosai.
Kina cikin ran Aliyu ko da ya ce baya son ki, amma na san ko da yaushe yakan tunawa da ke. Zai iya yin nazari ya ga dacewar aurenku wani lokacin, domin yakan tausaya wa halin da kike ciki. Ga wannan turaren, ki yi amfani da shi. Na san za ki ji daɗinsa. Abokin Alhaji ne ya kawo mana daga Holland.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Ikram, don Allah kar ki zaman jira. Idan har kika samu wanda zuciyarki ta amince da shi, ki aurenki, domin shi ne zai fiye miki kwanciyar hankali. Ki dogara da Allah, domin shi yakan iya canza komai. Ki yi haƙuri.
Na yi kuka a zuciyata, wa za ya ji ni? Na mace sannadi na ƙauna, wa za ya bi ni? Na sumai.
Ga su nan za su kai ki gida, kin ji? In kin je gida ki gaida su mama da kawun naki, kin ji ko?
Za su ji insha Allah.
Ki ce na gaishe su.
Za su ji.
Ki haƙuri, kin ji? Ikram. Please, I'm sorry. Na san yadda kike ji a cikin ranki. Abdullahi. Allah ku kai ta gida yanzu.
Ni gani nake a so, bani da sa'a ko guda. Zuciya tana bugu, sanyin inuwa nake biɗa. Zahiri ina shan wuya, amma bakina ya kasa faɗa. Ku tausaya ku bar mu kar ku farraka mu ƴan uwa. Labari na wai yaushe za ya ƙare ban ga alama ba. Labari na wai yaushe za ya ƙare ban ga dalili ba.
So please, Your Highness, kada ka samu damuwa ko kaɗan. Insha Allah we have strong evidence da za mu gabatar a kotu wanda insha Allah zai wanke madan daga zargi.
Thank you, barrister.
You're welcome.
And please, ku yi amfani da dukkan iliminku da basiran da Allah ya baku. If you need more lawyers, I don't care how much it will cost. Ko nawa ne, zan biya. I just want to see Sumaya acquitted. Please.
Ranka daɗe, kes ɗin cikin gida, lauyoyin cikin gida ya kamata su gudanar da shi. Saboda mu muka san al'adunmu da ɗabi'u irin na mutanenmu, kuma kaga dole ya kamata a ce mu ne ya kamata mu gudanar da kes ɗin nan. Saboda yanzu idan muka ɗauko wani lauya daga waje, bai san yarenmu ba, bai san kishin mutanenmu ba, bai san daraja da wasu abubuwa na mutanenmu ba, kaga uwa uba bai san soyayya da hassada da ƙyashi irin na mutanenmu ba. Kaga ko gurin tambaya bai san tambayan da zai yi ba.
To, Ubangiji Allah shige mana gaba, kuma Allah Ubangiji ba mu nasara.
To amin ya rabbi. Amin.
Thank you. Thank you all.
Fulani.
Na mai martaba.
Wato, ni fa duk yanda za a yi in tabbatar Amira bata je ta ba da shaida a kotun nan ba, zan yi. Domin zuwanta kotu ta tsaya a ganta tana ba da shaida shi kaɗai ai zubar da mutunci na ne.
Mai martaba, ai yanzu aikin gama ya riga ya gama. Saboda ita aikin gwamnati take yi. Za ta je ta yi wa 'yan sanda da gwamnati ne aiki.
Saboda su ke ƙaran Sumayya. Kawai mai martaba a bari ta je, babu yadda muka iya.
Ni dai duk yadda za a yi na tabbatar ba ta je ta ba da shaidan nan ba, zan yi, kuma ba za ta je ba.
Allah ya taimaki mai martaba. Yanzu idan har muka ce za mu yi ƙoƙarin hana ta zuwa, hakan zai iya zama kuskure a wurin jami'an tsaro. Saboda ita kaɗai ce eyewitness a wurin. Babu yadda muka iya. Don haka mu je mu bar ta ta je ta ba da shaida akan iya abin da ta sani. Amira, kadda ki rage, kada ki ƙara. Iya abin da kika sani za ki faɗi, saboda ba ke ke da laifin ba. Don haka Allah ya taimaki mai martaba a bari ta je.
Kai, wannan al'amari sai addu'a.
Ubangiji Allah ya ji ƙan Shamsiyya da rahama.
Amin.
Haba dan Allah Amira, so kike nima na sake yin sabon wani kukan ne?
Ni fa gaskiya Zainab, gani nake kamar mu muka yi sanadiyar mutuwar Shamsiyya. Tabbas mu muka jawo. Me yasa muka takura mata? Me ta mana? Me ta tare mana? Da waɗannan abubuwan ba su faru ba, wallahi da har yanzu Shamsiyya tana nan bata mutu ba.
Da Allah dakata. Wai tausayinta kika fara ji ne?
Kawai ji nake idan muka tsaya da Sumayya a ranar lahira a gaban Ubangiji, wallahi ba za mu kwashi da daɗi ba. Me ta yi mana ne? Me ta tare mana?
Wa ya canja miki tunani ne?
Gaskiya ce ta canza min tunani.
Ke wallahi karki yarda ki kwafsa mana. Ke kaɗai ce shaidar gani da ido. Kuma dole ki tsaya wa Shamsiyya. Wai menene yake damun ki ne? Ki tuna matsayinki a gurin Shamsiyya. Ke kaɗai ce aminiyarta fa.
Sumayya bata kashe ta da gangan ba. Wallahi ba da gangan ta kashe ta ba.
Kin shiga zuciyarta kin gani? Da niyya ta kashe ta? Inda bata mutu ba za ta iya ƙarasa ta. No, ki tsaya wa Shamsiyya dan Allah. Dan Allah.
Ba za ka je ba.
Abba, ka yi haƙuri ka bar nan je, saboda akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce duk ina nan ya kamata a yi su.
Na ce ba za ka je ba, ba inda za ka je.
Okay, but amma.
But what? Na ce ka yi haƙuri ka zauna, ba inda za ka. Saboda na san za ka iya zuwa kotun ka tsaya a gaban alƙali ka ce kai ka ziga ta ta aikata kisan.
Haba Alhaji.
Zai aikata, saboda na san har yanzu yana son Sumayya. Babu wani abu da ya ragu a irin son da ya nuna mata a baya. The only thing shine kawai yanzu hankali ne yake control ɗinsa. Amma irin soyayyar da ya nuna mata a baya, I was out of control saboda abin da ya same shi.
Abba, kai ma ka san babu abin da zan aikata. Kawai da ya zaman ne ba ni kaɗai muka shirya shi ba ne. Akwai mutane da yawa da muka shirya zaman nan. Akwai ɓangaren ita Sumayya, mutane masu muhimmanci, ɓangaren mijin nata da shi da kuma Lukuman da sarkin waƙa, ga Rikayya ma za ta zo, har da mijinta Umar za su zo. Kai haƙuri ka bani je, Abba.
No, Aliyu, da baka faɗa min waccan maganar ta baya ba, da zan iya ƙyale ka kaje. Amma yanzu gaba ɗaya a tsorace nake, kar ka je ka yi suɓul da baka. Shi yasa na hana ka.
Please Abba, trust me. Kawai zan je in yi witnessing ɗin abin da yake faruwa a gurin ne.
No, na riga na yanke, ba inda za ka kawai.
Sai da safe Aliyu. Amma Alhaji bai ji daɗin hana shi da kai ba.
Kar ya ji daɗin mana. Ai shi nake karewa, ba na so ya cutu ni.
Amma ai.
Dan Allah ki ƙyale ni kawai, Fatima, ki ƙyale ni kawai.
Shikenan, na ƙyale ka. Amma ya kamata a duba abu ɗaya.
Me za a duba?
Alhaji Aliyu ya nema ka biyayya, kuma yana bin umarninka.
Fiye da baya. Yanzu inda a baya ne sai dai ka ji labarin yana can. Kuma ko da ya zo ya sanar da kai zai je wajen nan, ba lallai idan ka ce kar ya je ya hannu ya ƙi zuwa ba. Yanzu duk sanda yake wa abu, duk yanda zai yi ko ina zai je sai ya tambayi umarninka, sai ka ba shi izini zai tafi.
Har na fara jin tausayinsa.
Dan Allah dan Annabi ka bar shi ya tafi. Ni na tabbata ba zai taɓa aikata abin da ba ka so ba.
It's okay. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abba, kai ne har sama? Ai da ka gaya min na zo ai na duba ko kuma ba sai kawo ba.
Ranka bai so hakan ba ko?
A'a, ni na isa. Kawai dai na saba da a wannan lokacin in yi karatu, in yi karatu, in ɗan yi rubuce-rubucen da zan yi. So sai in kwanta, haka nake yi kullum.
Yaushe ne zuwa kotun?
Eh, jibi ne insha Allah.
To, shikenan. Ka je kawai, babu komai, na amince maka. Kuma ne maka addu'a Allah ya tsare. Allah ya albarka kuma. Ka ji ko?
Amin ya rabbi. Kuma ni ma insha Allah ba zan yi.
Ah, no, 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 no. Ba sai ka min alkawari ba. Saboda na san ba za ka yi abin da zai so samun rai ba. Ni ne dai abin ya tsorata ni saboda ba na so wani abu ya same ka.
Insha Allah ba abin da zai same ni.
To shikenan. Babu matsala.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number 1 worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa, bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sob ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sob, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani Kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza. Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Mai NCE da diploma har mai digiri da 'yan kasuwa.
Ka ji turanci kamar a London.
Har 'yan fa sakandire kwai ajin har ma da ma'aikata da kowa.
Makarantar MM Haruna.
Duk wani mai sanya koyi turanci ko gyaran su sai kai zuwa.
Fannin ilimi sun yi fice.
Kai har ma yau ta online suke koyarwa, ku yi sani 'yan uwa.
Ba ja su ne lamba ɗaya.
Dan wanda suke ƙasashen waje duka faɗin duniya 'yan uwa.
Makarantar MM Haruna.
Makarantar ga kula akwai tsafta har da tsaro baki ɗaya.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Wa yake kuka a ciki ne?
Raba ne wallahi. Ciwon sikilan shi ne ya tashi. Haka yake mai idan ya tashi ya ta kwankwatsan shi yana kuka.
Ya ba ku ba shi magani ba.
Kawu kenan. Ciwon sikila ina ya ga magani? Sai dai ka zura ido kai ta kallon takaici.
A'a, ba ku dai nema ba.
Kawu, wanne ne maganin?
Immunizine for sickle cell. Daga kamfanin Rahama Integrated Concept Limited. Immunizine an yi shi ne da itatuwa guda huɗu domin rage raɗaɗi da kuma irin sauran larurorin da masu ciwon sikila suke fama da shi, kamar su jajayen idanuwa wato jaundice, da kumburin ciki, da kuma irin raɗaɗin nan da kwankwatsa da masu ciwon sikila suke fama da shi. Sannan yana rage yawan ƙonewar jini ga masu ciwon sikila. Shan Immunozine capsule safe da dare ga manya da yara ya kuma samu amincewar Research Gate. Kenan ana iya baka shi a kowane asibiti. Suna kuma da Immunozine for Men domin maza masu fama da cutar prostate, wato wahala wajen yin fitsari ko kuma ka yi fitsarin ka ji kamar bai gama fita ba. Muddin ka haura shekara 40, to kana da buƙatar Immunozine for Men ya zama abokin tafiyarka. Ana samun Immunozine a asibitoci da manyan famasi a faɗin tarayyar ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe ma ofisoshinmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Haɗin kai da kuma nishaɗi wani muhimmin abu ne a cikin al'ummarmu. Yana ba mu damar raba ra'ayoyi, nishaɗi da kuma sada zumunta. Domin gudun ɓacin rai, asarar kuɗi ko kuma katsewar intanet lokaci guda, kana da mafita guda ɗaya tak. Bilal Sada Sub, madogara da babu irinta. Latsa *347*15# domin ci gaba da morewa da intanet mafi sauri akan kowane network. Zama cikin haɗin kai mai ƙarfi, kallo, hira da aiki cikin sauri da inganci. Bilal Sada Sub ne ke kawo maka sabuwar ƙwarewa. Kasance da Bilal Sada Sub domin farin ciki mara yankewa tare da iyalanka da kuma abokan hulɗarka.
Faɗa musu irin ice cream ɗin da kake so sai su baka.
A bani vanilla flavor kawai.
Ai Season 4 Bakery makular komai ce.
Ashe da kai da Hajiya kuma kuna nan.
Tun da ka nuna mana Season 4 Bakery ba mu taɓa fashi.
Ai ba ku kaɗai ba Alhaji, mu ma nan shi ya saita mu.
Ƙwarai kuwa, muka kuma samu wurin ƙurewa daɗi lamba.
A Season 4 Bakery kowace rana ta farin ciki ce.
Muna gabatar muku da sabon Season 4 Bakery da aka buɗe a number 5 SMC Quarters kan titin College Road, Anguwar Dosa, Kaduna.
Shiga Season 4 Bakery domin sayan kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, ko kuma ka zaɓi biredin Season 4 Family da dai sauran nau'in biredinmu. Muna da abincin zamani da kuma na gargajiya, ga kuma BIP domin cin abinci cikin natsuwa da iyali ko kuma ƙwarya-ƙwaryar taro. Tuntuɓe mu a adireshinmu da ke Kano ko Kaduna ko kuma lambobin wayoyinmu. Season 4 Bakery. Namu ba irin nasu ba ne.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Hooray!
Mi selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosop mana!
Kina so ki ce Dorosoft data?
Kwarai kuwa, Dorosop data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Sumayya, na yi mamakin yadda na zo na ganki. Na ga ko a jikinki, gobe ne fa za a shiga kotu.
Mara gaskiya ai shi ke firgicewa. Ni na tabbatar da cewa kore da ajalin Shamsiya a hannuna yake, amma na san bani da niyan kashe ta. Shi yasa ban jin komai a raina, hankalina a kwance yake.
Sorry.
Duk duniyan nan abu ɗaya tak yake ɗaga min hankali idan na tuna shi Hajara. Sai in ji gaba ɗaya rayuwar ba ta min daɗi. Halin da iyayena za su shiga. Na san cewa mahaifiyata ba za ta iya ɗauke zafin ganin an yanke min hukunci zuwa gidan yari ko kuma kashe ni. Na san tun daga ranar wallahi kwanakinta ƙirgaggu ne, domin na san ita ma mutuwa za ta yi. Mahaifina ban san wani irin zafi ke ji a cikin ransa ba yanzu haka.
Ba su kaɗai ba Sumayya, kar ki so ki ga Abba yadda ya lalace, gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa. Ya rame, ya yi baki, idanuwarsa duk sun faɗa, gaba ɗaya bakinsa bushewa suke yi saboda baya ci baya sha. Yana cikin tashin hankali.
Hajara ba kamar iyaye ba kamar yadda iyayena za su ji ba.
Wallahi Sumayya, Abba na cikin tashin hankali. Maybe saboda ya yi sakin nan ne zaki ci.
To, in ma bai sake ni ba, ai kin ga dole ma sai ya sake ni saboda ba zai rayu da macacciya ba. Kuma.
Ko kuma wacce rayuwarta za ta ƙare a prison. Hajara,
Ranki ya daɗe.
Na san sakin da Abba ya mun, wallahi tilasta masa akai. Dole aka sa shi ya sake ni, ba shi da wani zaɓi. Kuma wallahi ban ji zafin sakin da ya mun a cikin zuciyata ba.
Madam Tai.
To shikenan, ni zan wuce. Gobe idan kuka dawo daga kotu, insha Allahu zan zo. Me kike so a kawo miki?
Ba za ki same ta a nan ba, saboda daga gobe ta bar hannun 'yan sanda, sai dai ki same ta a prison. A can ne za a ci gaba da sauraron shari'a.
Hajara, na gode.
Bayan kin fusata sai kika hankala ta da ƙarfi ko?
Ni ban tura ta da ƙarfi ba. Hasali ma ita ta kawo hannu za ta mare ni. Sai na kau da hannunta, amma wallahi ban da niyyar kashe ta. Kuma ban ma yi tsammanin ko da ciwo za ta ji ba.
Sumayya, binciken da 'yan sanda suka yi a kan mutuwan Shamsiya ya saba da abin da kika faɗi. Saboda su a nan sun ba da shaidar ba ture ta kaɗai kika yi ba. Bayan kin ture ta ta faɗi, sai kika kama kanta kika dinga bugawa jikin gado har sai da ta mutu.
Mai shari'a, wallahi ba haka ba ne, wallahi binciken da suka yi ne ba sa asalin abin da ya faru ba, wallahi ba haka ba ne.
Dama ai ba ma tsammanin za ki yarda da binciken. Wanda ya aikata laifi baya taɓa yarda da cewa ya aikata, amma bincike zai nuna.
Objection, my lord. Ya mai shari'a, a tsawatarwa Barista Godwin domin so yake tursasa ta ta faɗi abin da ba ita ta aikata ba.
Barista Godwin, a kiyaye. Barista, zauna.
Thank you.
Sumayya, ba ke yarda da binciken 'yan sanda ba kenan?
Wallahi ban yarda ba. Amma inda shi za ku yi amfani, ba komai. Ai Allah na sama kuma yana ji yana gani, ya san me gaskiya. Ai bayan wannan shari'a akwai wata shari'a.
Sumayya, ki san irin maganganun da za ki dinga faɗi a kotu. Kotu ba wurin faɗan kowace irin magana ba ce, kuma matsayin mutum. Saboda haka maganganunki tamkar cin zarafi ne ga wannan kotu. Tabbas Allah shi ne alƙalin kowace irin kotu, amma shi ya ba da umarni da a yi shari'a bisa adalci. Ko ba ki san wannan karatun ba ne?
Na sani ya mai shari'a.
Barista Godwin, ka kammala bayanin naka?
Share fage na yi, my lord. Idan an bani dama zan fara gadan-gadan.
Kotu ta baka dama.
Kin ki karɓar binciken 'yan sanda, amma yanzu za mu gabatar da shaida kwakwara wanda za ta nuna mana cewa ke kika yi wannan kisa. Ya mai girma mai shari'a, idan kotu ta bani dama zan gabatar da shaida ɗaya tak wadda a gabanta aka yi wannan kisa.
Kotu ta baka dama.
Ina so a kira min Amira Sa'id.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sani Maimuna. Maimuna, kin samu wani labarin ne ko har yanzu ba su fito?
Daga hannunki na dama, ki maimaita duk abin da na faɗa. Ni Amira Sa'id.
Ni Amira Sa'id.
Zan faɗi gaskiyan duk abin da na sani a gaban wannan kotu.
Na yi alkawarin zan faɗi gaskiya a gaban wannan kotu.
Ba zan rage ba, ba zan ƙara ba. Idan na rage ko na ƙara, Allah ya fushi da ni.
Alhini da baƙin ciki. Shin kina tare da Shamsiya da Sumayya lokacin da kisan nan ya faru?
Eh, tabbas muna tare da su.
Faɗa mana taƙaice, ya kisan ya faru? Ke nike jira, Amira.
Ai na yi wa 'yan sanda bayanin komai.
Na ai ba gaban 'yan sanda kike ba, sabon bayani zaki.
Da musayan yawu suka fara, har ya kai Shamsiya ta kai mata duka bata same ta ba. Sai ita kuma Sumayya ta riƙe hannunta ta tura ta da ƙarfi har ta faɗi.
Sai aka yi yaya?
Sai ta bi ta ta hau kanta, ta dinga dukanta, ta dinga buga kanta da jikin bango. Har
Har
har ta cika.
Kamar da yadda bincike 'yan sanda tabbatar kenan?
Ni dai iya abin da na sani kenan.
Madalla, mun gode Amira, za ki iya komawa wajen da aka tada na miki.
Amira, ki ɗan dakata tukunna.
To, ya mai girma mai shari'a.
My lord, idan kotu ta amince, zan sake gabatar da shaida ta biyu. Mun samu takarda daga can asibitin, kuma abinda takardar ta kunsa ya tabbatar da Sumayya ta kashe Shamsiyya ne da nufi ba da tsotsayi ba.
Kotu ta baka dama.
Sakamako ya nuna cewa ta samu raunuka har guda shida, wanda har ta samu rauni a ƙwaƙwalwa wanda jini ya shiga kwakwalwar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Sumayya, ki kiyaye. Barista, ci gaba.
Waɗannan raunukan da buguwan su suka yi ajalin Shamsiyya. Sakamakon ya nuna lalle abin da Amira ta faɗa gaskiya ne. Ina gabatar da wannan takarda a matsayin Exhibit A.
To, kana da wani ƙarin shaida banda wannan kuma?
My lord, kamar ba a buƙatar wani bayani ko da guntu ne. Haka kuma ba mu da wata shaida da za mu sake gabatarwa da ya wuce Amira. Saboda Amira a gaban idanta aka aikata laifin. Sai kuma shaidan asibiti da sa hannun likita. Da wannan nake kira ga kotu da ta yanke ma Sumayya hukunci da gaggawa.
Amira su suka je har cikin ɗakin Sumayya suka same ta ba. Hasali ma Amira ta tabbatar da cewa Shamsiya ita ce ta fara kai hannu, sannan Sumayya ta tare ta ture ta. Wannan ya fi zama kamar ƙoƙarin kare kai akan laifin kisan.
Idan har za ta ture ta, ta bi ta kuma ta danne tana duka, sannan ta gwara kanta da gado har rai ya halin shi, a ce kuma wannan shine aiki na kare kai, wannan bai karɓu ba.
Babu tabbacin ta buga kanta da gado, my lord.
Ga shaidar gani da ido, sannan kuma ga takardar asibiti an kawo. So ya kamata a ce kana da wata hujja da za ka kawo wanda zai fatali da wannan shaidar da aka ba da.
My lord, zan so a bani lokaci domin na tanaji hujjoji.
Shikenan, sati 2 ya yi maka?
Na gode ya mai girma mai shari'a.
Za ka yi wa Amira tambayoyi ko sai an dawo?
Sai mun dawo zama na gaba.
To. Wannan kotu ta ɗage zama har zuwa 5 ga watan 5 na wannan wata. Za a ci gaba da tsare ta har zuwa dawowan wannan kotu, kuma ina ba da umarni a tsare ta a wuri na musamman.
Amira! Ami! Menene?
Umma, na shiga uku, wallahi ni tsoro nake ji.
Wa kike tsoro?
Tsoron Allah take ji.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganshi kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana ba da kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C ko.
Ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ka yi haƙuri na daɗe ko?
Babu wata rana da za ki ɓata wa zuciyata.
Ina fata haka.
Ranki, kin yi shiru.
Kowa a gidan nan ya san cewa ina son ka. Na daɗe ina son ka. Na fi shekara 3 ina da kun soyayyarka.
Yanzu wannan yarinyar za ta iya yin komai a kanka.
Na kasa gane me ta gani a tare da ni da ta kafi sai ni. Me ta faɗa maka ƙawata?
Wallahi ba abin da ta gaya min, kawai da yadda na ganta ne na tausaya mata.
So tari yanke hukunci akan tausayi yakan jawo mana matsala. Baba, ɗazu mun je gurin wani abokin Rufa'i, sunansa Kamal, yana da kirki sosai wallahi. Ya ɗauke ni aiki, yana biya.
Wane irin aiki ne, Amadu?
Oga, Ibrahim, kuna ina? Guduwa za ka yi, wallahi babu inda za ka je. Ka kashe shi ba.
Da Allah, ko a nan gurin ne aka kama Amadu?
Wace ce ke ɗin kuma ya kuke da shi?
Mahaifiyarsa ce ni.
Har yanzu baki zan wannan ɗabi'ar taki ba.
Ni ma ba a san raina kukan yake fitowa ba, Alhaji. Duk lokacin da na ga wanda shekarunsu ya kai ɗaya da ɗana Jafar, sai in ji kukan yana zubowa baya tsayawa.
Don Allah, don Annabi, kai haƙuri. Wallahi mahaifiyata zan je in siya magani da abu.
Ina fatan yaron dai zai yi ko?
Tabbas yaron ya yi, jininsa ya yi. A daren nan za mu aiwatar da duk abin da ya dace mu aiwatar.
Wallahi ba lafiya ba, yaron nan an yi belinsa a prison.
What?
Me wannan yaro ke da shi mai muhimmanci da ke kallon sa da ya fi mahaifinki?
Ba komai ba.
To ko dai yanzu in sanar da mahaifinki.
Amadu, iyaye ba sa son laifin 'ya'yansu.
Me ya kawo ka nan gidan?
Wani mutum ne ya kawo ni garin nan. Da zamman zai sama man abin yi, sai na ji suna magana akan yaya za a yi su kashe ni.
Waye ne mahaifinka? Kuma a ina danginsa suke?
Ta haihu ne?
Eh, ta sauka lafiya.
Me ta haifa?
Ta haifi ɗa namiji.
Wane ne mahaifina? Sannan kuma ina danginsa yake?
Lokaci ya yi da ya kamata in gaya maka ko waye kai.
Ban gane ba, baba.
Wata Ƙaddara zai fara zuwar muku ne ranar Litinin 8 ga watan 9 da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna A Sharif. Sannan kuma zai fara zuwar muku a gidan talabijin na Saira Movies da misalin ƙarfe 9 na dare.